Eh Ismail, gaskiya na ga yau mun yi aiki sosai gaskiya.
A wallahi kai gaskiya.
Ya kamata a ce mu koma gida.
Mun buga shi dan ni ban ma sa tsammanin muna yawan aiki ba.
Ka gani ko? Dan ina gani gobe mun zo ma ba mu da aiki da yawa.
Wallahi idan ka gani ina da ma'aikatan da ya kamata in yi ma a gida nan ma.
Tunda kenan mun gama ya kamata ka ɗauka mu kai kawai ɗauka mu kai. Gaskiya Ismail, gaskiya jiya taron da an kai na wasan da an kai jiya dare. Gaskiya na ga yarinyar ta birge. Dan kaga ƴan mata da yawa sun kai to wani gari sun ka zo nan domin wannan wasa ba.
Wallahi ko Jafar, ni dai soyayya dai na bar soyayya.
Haba kai.
Tunda soyayya ne ina yi da yarinya wajen shekara 3 ta 4. An zo an ci amana ta kenan, na san da soyayya ƙarya ce. Yanzu dai mu samu dai wurin da ya kamata mu zauna mu huta.
Gaskiya kai ni ma na gaji wallahi.
Wato an tuka kai inda
Shi da na yi babai sai mana jaki. Kaga inda ku jaki da zuwa gona gada ba ta ba mu wahala mana.
Wallahi ba ta ba mu wahala. Amma kai ma ka san wannan lokacin da To Jafar, mu zauna mu huta.
Zamana kawai, zamana kawai, zamana kawai mu huta. Wallahi.
Wallahi akwai dai gajiya.
Gajiya wannan baka tambaya, ina ma magana wannan yarinya. Ka san Ismail. Wallahi ni ma ka san a lokacin da ka san bana ra'ayin soyayya.
Gaskiya.
Ni ma ban san me ya ji hankali na ba zuwa ga wata yarinya.
To wallahi To wallahi ina gaya muku wani abu Jafar, idan baka fara soyayya ba ko to ka daina, dan soyayya ba gaskiya ne ba, ƙarya ce.
Har na ji na fara santa.
Kwana ma nake ji.
Kwana kuma? Ba ka bari mu isa gida?
Na gaji, bari dan huta kaɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa Ismail, Ismail tashi. Kaga ga halitta. Ya kamata wallahi mu nemi wallahi. Wallahi ya kamata.